Gargaɗin fuskantar ɓarkewar cutar amai da gudawa a Maiduguri bayan da mummunan ambaliyar ruwa ta raba mutane sama da 400,000 da mahallansu. Ƙungiyar Yarabawa ta Afenifere ta gargaɗi Tinubu kan tsare mutane suke zanga-zangar na damuwa da yanayin yunwa a Najeriya. Sannan a ƙetare, tsohon shugaban ƙasar Peru Alberto ya mutu na ɗan shekara 86 a duniya. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Alhamis kenan, wadda ke zama 9 ga watan Rabiul Awwal shekara 1446 bayan hijira tafiyayen halitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 12 kenan ga watan Satumba na shekara 2024 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Akalla ma'aikatan gwamnati 4,000 a nan jihar Kano ake sa ran za su ritaya daga bakin aiki a ranar 1 ga watan Disambar 2024, bayan cin gajiyar ƙarin wa'adi na shekarunsu na aiki da gwamnatin tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ta yi musu. Ganduje ya bullo da tsarin tsawaita wa'adin gudanar da aikin gwamnati, wanda hakan baya cikin tsarin doka, domin baiwa ma'aikatan gwamnati damar ci gaba da kasancewa ofis a ƙarin wasu shekaru 5 masu zuwa, wanda suka zarta lokacin ritayar su daga aikin gwamnati. To sai dai tun bayan kama aiki a matsayin gwamnan jihar Kano a ranar 29 ga watan Mayun 2023, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yayi ya soke wata dokar fansho wadda take ba da damar yin ƙarin shekarun aikin gwamnati, tare da ba da umarnin lalle a tabbatar da cewa ana kan tsarin shekara 35 da fara aiki ko kuma cika shekara 60 da haihuwa a matsayin lokacin ritayar daga aikin gwamnati. Shugaban ma'aikata na jihar Kano Abdullahi Musa ya faɗa manema labarai a jiya cewa kimanin ma'aikatan gwamnati guda 4,000 ne ake sa ran za su yi ritaya a ranar 1 ga watan Disamba, kuma ana buƙatar su da su gabatar da sanarwar yin ritayar su daga ƙarshen watan nan na Satumba da muke ciki. Musa ya ce gwamnatin Kano ta yi tanadin cike gurbin ayyukan da manyan ma'aikatan gwamnati za su bari.
To nan kuma, hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Kano SEMA ta tabbatar da mutuwar mutane 49, sannan kuma ambaliyar ruwa da iska ta shafi garuruwa 226 a ƙananan hukumomi 27 na jihar Kano daga watan Janairun 2024 zuwa yanzu. Babban sakataren zartarwa na hukumar SEMA Alhaji Isyaku Abdullahi Kubaraci shi ne ya bayyana haka na Laraba yadda yake zantawa da manema labarai a nan Kano. Ya ƙara da cewa tun da farko hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta hasashen cewa za a iya fuskantar matsalar ambaliya a ƙananan hukumomi 14 na jihar Kano. Ya ce yankunan da abin ya fi shafa sun haɗa da Tudun Wada, sai Gwale da Wudil da Ɗanbatta da Ajingi, sai Dala da Gwarzo da Madobi da ƙaramar hukumar Bichi, sai ƙaramar hukumar Birnin Kano da Ƙaraye da Tarauni, sai Minjibir, Bebeji da ƙaramar hukumar Rogo, sai Shanono da Kabo da Garin Malam da kuma ƙaramar hukumar Ungogo.
Akalla mutane guda 414 ne suka rasa matsugunansu, sannan kuma wasu guda 30 suka rasu sakamakon mummunar ambaliyar ruwa da aka fuskanta a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, a shekarun jiya. Hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa ne mata ce ambaliyar ruwa ta soma ne bayan tumbatsar da dam ɗin Alau yayi a sakamakon mamakon ruwan sama da aka fuskanta, wanda ya yi sanadin samun ambaliyar ruwa da ba a taɓa ganin irinta ba tsawon shekaru 30 da suka gabata. Kakakin hukumar ta NEMA Manzo Ezekiel ya ce yawan mutanen da suka rasu sun kai 30, a yayin da waɗanda ambaliyar ruwa ta raba da mahallansu suka kai rabin miliyan. A cewarsa, gida sama da 23,000 ne ambaliyar ruwa ta lalata a sakamakon ɓallewar da madatsar wata Alau ta yi ta hanyar kogin Gida, wanda ta zarta bai wuce kilomita 20 daga kudancin Maiduguri ba.
To nan kuma, an kwashe dubban magidanta da iyalai waɗanda suka makale a wuraren da aka fuskanci ambaliyar ruwa a birnin Maiduguri a bisa taimakon sojoji da 'yan aikin sa kai da sauran hukumomin tsaro. A ziyarar da ya kai wuraren da ambaliya ta fita adi, ministan cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya kai ziyarar gani da ido yankin Custom, inda aka fasa gidan gyaran hali da fursoni suka arci. Kazalika, soji da sauran fararen hula da ke aikin ba da agaji sun kwashe gawarwakin mutane da suka makale sakamakon mummunan ambaliyar ruwan. Duk da cewar an samu raguwar ruwan a wasu wurare da aka samu ambaliyar, to sai dai har yanzu harabar gidan gyaran halin cike yake da ruwa.
Yayin da ambaliya ta shafe shaguna da gine-gine da sauran kayayyakin jama'a.
To haka na zuwa ne a yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara nuna fargabar yiwuwar samun barkewar annobar amai da gudawa a sansanonin 'yan gudun hijira da ke Maiduguri, biyu bayan ibtila'in ambaliyar ruwan da aka fuskanta. Wani rahoto da ofishin kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar ya ce akwai buƙatar gaggauta samar da kayan abinci da matsuguni da tsaftataccen ruwan sha, kasancewar an samu gurɓacewar ruwan da ake amfani da shi, wanda hakan zai iya haddasa barkewar cutar kwalara. Rahoton ya ce ambaliyar ruwa ta shafi wasu cibiyoyin samar da abinci mai gina jiki inda ake kula da yara masu cutar tamowa da ke MMC da kuma karamar hukumar Jere. Ofishin ya ce samar da abinci da matsuguni da ruwan sha su ne kaɗai hanyoyin daƙile barkewar cutar amai da gudawa a wuraren da aka samu cikowar al'umma a halin yanzu.
To daga ta'adin da ambaliya ta Maiduguri, bara mu tafi ɓangaren tsaro, inda aka sake tura ƙarin sojoji a garin Moriki na ƙaramar hukumar Shinkafi da ke Zamfara, yayin da wa'adin lokacin biyan harajin naira miliyan 30 da ƙasar gumin ɗan bindigar nan Bello Turji saka wa al'ummar garin ya ƙare. Turji ya kakaba mutanen garin harajin naira miliyan 30 bayan da ya zargi sojoji da halaka masa shanunsa sama da 100 a makonni 3 da suka gabata. Da yake tabbatar da tura sojin a yankin, wani ɗan asalin garin mai suna Aminu Musa ya ce an sake tura masu ƙarin sojoji a 'yan kwanakin da suka gabata. Kazalika shi ma wani ɗan garin mai suna Ilyasu Ali ya ci duk da ƙarin sojin da aka tura yankin, sai dai har yanzu akwai yanayin fargaba a zukatan mutanen garin. Idan ba a manta ba, na Talata ta gabata ce babban hafsan tsaro na ƙasa Janar Christopher Musa ya shelanta farautar 'yan bindigar yankin tare da shan alwashin kama Bello Turji.
Babban hafshin tsaro na ƙasa Janar Christopher Musa ya ƙaddamar da wata rundunar tsaro ta haɗin gwiwa domin cimma muradin gwamnatin tarayya na ganin ana haƙo ganga 2,200,000 ta ɗanyen mai a kowace rana a ƙasar nan. Musa ya sake nanata ƙudurinsa na ganin shugaban ƙasa Bola Tinubu ya cimma hadafin da ya sa a gaba na haɓaka yawan ɗanyen man da ake haƙowa a ƙasar nan zuwa ganga 2,200,000 a kowace rana nan da watan Disamba mai zuwa. A yayin wata ziyara da kaiwa gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara a jiya, Janar Christopher ya sanar da kafa wasu kwamitoci waɗanda za su ƙunshi ɓangarori guda biyu. Ya ce kwamitocin za su ƙunshi wakilci daga jihar, inda za su yi ƙoƙarin magance giɓin da ake da shi a sakamakon yawan satar ɗanyen mai da ake samu.
Ita kuwa ƙungiyar Rabawa ta Afenifere ta ce ba daidai bane a riƙa ɗaure mutanen da suka zanga-zangar nuna damuwa da yanayin tsadar rayuwa a Najeriya. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a matsayin martani kan matakin da aka ɗauka akan masu zanga-zanga 'yan kwanakin nan, ita ta ja kunnen gwamnati da kada ta koma 'yar mulkin kama karya. Bayanin hakan da yana kunshe ne cikin wata sanarwa ta fito daga shugaban ƙungiyar Fa Ayo Adebanjo, mai ɗauke da sa hannun mai martaba Oba Oladipo Olaitan, wanda shine mataimakin shugaban ƙungiyar, da komai shari'a Yarima Faloye, sakataren yaɗa labaranta. Ƙungiyar ta Afenifere ta yi kiran da a yi gaggawar sakin mutanen da aka kama ba ta da saka wani sharaɗi ba, ta da gargaɗin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu da ta guji faɗawa tsarin mulkin duniya, faɗawa tsarin mulkin danniya wanda yake tauye haƙƙin masu zanga-zanga da hana faɗa albarkacin baki. Ta ce wata ƙasar waje, ta ce batun ƙasar waje kenan da ake zargin ta ɗauki nauyin masu zanga-zangar bai kamata sa a ce za a riƙa ɗaure su ba, inda suka sake tunasar da shugaban ƙasa Bola Tinubu akan yadda shi ma wata ƙasa ta ɗauki nauyinsa domin ya yaƙi gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan.
A wani ɓangaren kuma, tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa shiyar Arewa maso Yamma Salo Lukman ya ce kamar yadda kawar da mulkin sojoji a ƙasar nan sama da shekaru 25 da suka gabata, haka 'yan Najeriya za su kifar da gwamnatin Tinubu a zaɓen 2027. A wata hira da aka yi da shi ta cikin shirin siyasa na gidan talabijin na Channels a daren jiya, ya ce an samu karuwar taɓarɓarewar tsaro da tattalin arzikin ƙasa a cikin watanni 15 na mulkin Tinubu. Ya ƙara da cewar jam'iyyar APC ta gaza biyan buƙatun 'yan ƙasa, a saboda haka bai kamata ta yi tazarce a shekarar 2027 ba. To sai dai ya ce idan har Tinubu ya koma yin abin da ya dace, to zai bashi haƙuri, sannan kuma zai goyi bayan mulkin gwamnatinsa.
Ƙarfe 6 da mintuna 10, unguwar Arzai da ke cikin birnin Kanon Dabo kenan a nan jihar Kano, 5 kenan da mintuna 10 agogon GMT da Ghana, a da kace mu.
To, labaran barka da asuba ake sha kai tsaye kenan daga nan Arewa Rediyo. Nan gaba kaɗan za mu je ga fagen talla, lamba bara mu fara leƙawa ƙasashen ƙetare kenan. Tsohon shugaban ƙasar Peru Alberto Fujimori, wanda aka samu da laifin cin zarafin bil'adama da cin hanci da rashawa, ya rasu na ɗan shekara 86 a duniya, kamar da yasa da tabbatar. Fujimori ya mulki ƙasar Peru ne tsakanin shekara 1990 zuwa 2000 kafin a tilasta masa sauka daga kan matsayinsa sakamakon zargin cin hanci da rashawa. Sai dai magoya bayansa na yaba masa kan yadda ya fatattaki 'yan tawaye da lokacin da ake ganin za su iya ƙwace mulki daga hannun gwamnati a lokacinsa.
Idan muka tsallaka fage na kasuwanci, asusun bada lamani na duniya IMF ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta bada fifiko na musamman wajen hanzarta samar da hanyoyin kare lafiyar jama'a, musamman ma marasa galihu, yayin da ake ci gaba da samun hauhawan farashin man fetur da rashin samun wadatuwarsa a ƙasar nan. A wata hira da da gidan talabijin na Arise, wakilin asusun a nan Najeriya Dr. Chris Ibeke ya ce har yanzu ana sayar da man fetur a ƙasar nan a farashinsa na kasuwa, wanda ke nuni da yiwuwar ƙara tashin farashin man fetur ɗin. Ibeke ya nuna damuwarsa akan yadda 'yan Najeriya ke cikin mawuyacin hali sakamakon manufofin da gwamnatin tarayya ke aiwatarwa. Ya ce yana da mahimmanci a ƙarfafa samar da matakan kare al'umma a Najeriya da kuma bayar da tallafi ga marasa galihu, kasancewar ba su da damar tunkarar a ƙangin tattalin arzikin da ake ciki.
A madadin mai martaba Sarkin Hadeja, shugaban majalisar sarakunan jihar Jigawa, Alhaji Dr. Abubakar MJ CON, na farin cikin gayyatar bikin naɗin sarautar Alhaji Imamu Tafida, wakili a kwamitin dattijai na kasuwar Sabon Gari Singa da Galadima, a matsayin ɗan saran Hadeja a karan farko. Za a yi wannan bikin naɗin sarautar ne a fadar mai martaba Sarkin Hadeja a ranar Asabar 14 ga watan Satumba shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 10 na safiya. Wannan saƙon katin gayyata ne daga kwamitin dattijan kasuwar Sabon Gari Singa da Galadima a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ibrahim Ɗanyaro.
Wasanni, Najeriya kenan ta doke Masar da ci 66 da 51, inda ta kai wasan dab da na kusa da ƙarshe na gasar ƙwallon kwando ta matan nahiyar Afirka ta 'yan ƙasa da shekara 18 a wasan da suka buga a birnin Pretoria na ƙasar Afirka ta Kudu a ranar Laraba. Nasarar na nufin wannan ne karan farko tawagar Najeriya za ta kai wasan kusa na ƙarshe cikin shekara 14. A wani ɓangaren kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ghana Black Stars za ta iya buga sauran wasanninta na AFCON na shekarar 2025 a Najeriya bayan da hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ta janye izinin amfani da filin wasa na Baba Yara da ke Kumasi a ƙasar Ghana.
A ranar irin ta yau amma a shekarar 1777 ne aka halaka fitaccen mai fafutukar yaƙi da wariyar launin fata Steve Biko a wani gidan yari na Afirka a lokacin yana hannun 'yan sanda. Haka zalika, a rana irin ta yau a shekarar 2008 mutane 25 suka mutu yayin da wasu 135 suka jikkata a lokacin da wani jirgin fasinja ya karo da wani jirgin dakon kaya a Los Angeles. A rana irin ta yau a shekarar 1948 ne cutar shan inna da ake kira da polio ta karu a yawancin jihohin Amurka.
Ranka ta kam labaran barka da asuba sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar ma'aikata 4,000 za su yi ritaya a yayin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya soke dokar da Ganduje ya ballo da ita ta yin ƙarin shekarun aiki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin fuskantar barkewar cutar amai da gudawa a birnin Maiduguri bayan da mummunar ambaliyar ruwa ta raba mutane sama da 400,000 da mahallansu. Ƙungiyar Yarbawa ta Afenifere ta gargaɗi Tinubu kan tsare mutanen da suka yi zanga-zangar nuna damuwa da yanayin yunwa a ƙasar nan. Da ka ƙetare kuwa, tsohon shugaban ƙasar Peru Alberto ya mutu yana da shekara 86 a duniya.
Kunkuru ya fi barewa gudu in an shiga kogi. Kunkuru ya fi barewa gudu in an shiga kogi, karin maganar kenan wannan rana ta Alhamis. Ko Lawale Omoni ne ta ce labaran. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.